الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد ابتغوا الفتنة من قبل وقلبوا لك الأمور حتى جاء الحق وظهر أمر الله وهم كارهون.
A wannan sura da albarka yau za mu tashi aya ta 30 daidai, inda Allah Maɗaukakin sarki yake cewa innaka mayyitun wa innahum mayyitun.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنك ميت وإنهم ميتون. ثم إنكم يوم القيامة عند ربكم تختصمون.
Na Allah mai girma da ɗaukaka yake faɗa ma manzonsa cewa innaka mayyitun, lalle kai mai mutuwa ne. Sannan Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa innahum mayyitun, sauran ma al'umma gaba ɗayansu masu mutuwa ne. Wato wannan magana babba ce. Masu karin magana da larabci suna cewa law kanat duniya tadumu liwahidin lakana rasulullahi hayyan wa baqiya. Da wannan duniya tana dawama ga wani ɗan adam a ban mashi ita ya ta rayuwa, da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana ta rayuwa ba zai mutu. Amma tun da Allah madaukakin sarki ya riga ya ce mashi innaka mayyitun, to magana ta ƙare, ba wani wanda ba zai ɗanɗana mutuwa. Ayoyi wasu kuma sun nuna ma cewa kullu nafsin za'iqatul maut. Allah ya riga ya faɗa cewa ya yanke hukunci duk wata rai sai ta ɗanɗana mutuwa. To tunda Allah ya riga ya tabbatar da cewa manzo Allah zai rasu, sannan kuma sauran al'umma ma za su mutu, to ko ba jima ko ba daɗe sai a ɗauki rayuwar kowanne daga cikin mu. Allah ya sa mu cika da imani. Thumma innakum, Allah ya ce ya ku mutane, bayan kun mutu, yawmal qiyamati inda rabbikum taqtasimun, ranar tashi alkiyama za ku riƙa husuma tsakaninku da juna. Bayan kowa ya mutu ya tafi da aikin da ya tafi da shi, ranar tashi alkiyama sai an tsaye da kowa an masa hisabi akan irin rayuwar da ya tsakaninsa da ɗan uwansa. Akwai haɗari babba mutum ya ta rayuwa baya kallon hagu bai kallon dama a matsayin mu'amalarsa da jama'a yan uwansa. Da haka ne manzo Allah ya faɗa a cikin sahabbai, ya ce ko kun san waye fallasashe a cikin ku? Sahabbai suka ce man la dinara lahu wala dirhama. Ai fallasashe a cikin mu shine wanda bai da dinari bai da dirhami bai da kuɗi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba shi ba ne fallasashe wannan a cikin ku. Fallasashe a cikin ku shine wanda zai zo ran tashi alƙiyama, duk sallar da ake buƙata ita farilla yayi, duk sallar da ake buƙata ita nafila yayi, Ya yi azumin na farilla, ya yi na nafila, ya yi zakka ta wajibi, ya yi ta nafila sadaka, ya yi aikin hajji, ya yi umara. Duk wani abin da ake buƙata a aikata a samu lada ya yi wannan aikin. Zai je kuma zai ga tarin aikin ga sunan lada daban-daban daban-daban ga sunan ya tattara na ayyukan da aikata. To amma sai dai akwai matsala tsakanin shi da mutane. A kalan mala haza, ya ci dukiyar wani, washe ta mahaza, ya kuma zagi wani, ya zubar da mutuncin wani. Shi bai sani ba ana ƙirga wa'annan ayyuka. Sai an gwada ladan shi ya ga ladan mai tarin yawa, amma sai a ce duk waɗanda ya taɓa aikinsu, ya ci mutuncinsu, ko ya zage su, ko ya ci haƙƙinsu, to su zo su layi. A ranar ba za a ce su rama zagin da ya masu ba ne, ba za a ce su rama cin mutuncin da ya masu ba ne. A'a, kowane aiki ƙwara ɗaya da ya yi na zunubi a ciki za a kamfaci lada. Allah shi kaɗai sun yi ladan zaɓi ba a cikin wannan ladan naka. Kar ka ɗauka in kai zagi ɗaya lada ɗaya za a ɗauka a cikin zunubinka, a cikin aikin ladanka. Wallahi zai iya yiwuwa dan tashin kiyama zagi ɗaya da kai mu wani a ɗibi lada miliyan 1 a cikin ladanka. Zagi biyu zai iya yiwuwa a ɗibi lada miliyan 2. Ka zubar da mutuncin wani a ɗibi lada miliyan 3. Kafin wani lokaci wayan abubuwan da kai mutane gaba ɗaya babu shi, ladanka gaba ɗaya da ka aikata na aikin alheri an kwashe shi an ba su. Idan akwai sauran mutane da baka biya ba, to su suna da zunubi, ba za ka bi ladan sa baka ba, suna da zunubi. Maimakon zagi ɗaya da kai can a ɗauko zunubi ƙwara ɗaya ba ka, za a ɗauko zunubi miliyan 1 a cikin nashi a baka. Wallahi tallahi ko an ka ci mutuncin shi dan tashi da kiyama sai an ɗibo zunubi can an jibga. An ne ba ma musulmi ba, saboda mun ɗauka wannan tafiyar kawai kamar Allah wato ba zai yi hukunci a kai ba, zai yi wallahi. Da kowane ne ka shiga hakkinsa, in dai kafin a mutu bai yafe maka ba, wallahi sai Allah ce sai kun yi husuma. Ko da za a baka hanya za ka aljanna sai ya kamo ka wallahi. Ka ci mutunci na rana kaza ga watan kaza, sai an ɗiba an bashi. In kana da lada a bashi ladanka, in baka da lada a bashi zunubinka. Idan ladan mutum ya kare kaf, za a ɗibo zunubin mutanen da ya ci mutuncin su a zuba mashi, daga baya a tafi da shi wuta. Amma ba a sallah ba, ba a fi shi sallah ba, a fi shi azumi ba, a fi shi gari ba. Inda ya zarta mutane wajen cin mutuncin mutane. Yanzu abin da mun kware a kai kenan, matasanmu yanzu ka duba Facebook ka ga yadda ake cin mutuncin mutane. Na rantse da Allah, duk wanda bai je ya nemi a yafe mashi ba, dan tashi da kiyama sai an ɗiba a cikin ladan shi an ba wanda ya ci mutunci. Idan bai da lada, ladan shi ya ƙare, sai an ɗibo zunubin su an bashi. Wannan hanyar za ta iya kai mutum gidan wuta. Ba ka cikin mushrikai ba, ba ka cikin mazinata, ba ka cikin mashaya giya, amma wannan haƙƙin yan uwa da kake ci, musulmai da arna, wallahi sai Allah ya yi hukunci a tsakanin mutane. Yan uwa, ya kamata mai hatara. Duk wanda ka taɓa cin naman shi, ka yi ƙoƙari kafin ka bar duniya ka je ka ce mashi na yi maka. Amma musulunci ba ya ce ba ne ka je ka ce mashi na yi kaza, na yi kaza, na yi kaza. Zuwa za ka yi ku tattauna ku gaisa. Wani mu ɗan adam ne masu yin daidai, masu yin kuskure. Zai yi a zamantakewa na rayuwa ka shiga nawa hakki, ni ma na shiga naka. To tunda masarar za mu mutu ba, na zo ne in fara yafe maka duk abin da kai mani. In ka taɓa yi mani, na yafe maka, kai ma da Allah ka yafe mani. Zai yi wuya Bai ce ya yafe ba, tunda bai ma san lokacin da ka ci naman shi ba. Inda za ka yi ta yin haka, to shi kenan ka warware. Maza Allah ya ce wallahi duk wanda yake da wani haƙƙi tsakanin ɗan adam, wanda ya tahallala minhu, ka je ka warware wannan matsala tsakaninka da shi min qabla an yakuna la dirham wala dinar, kafin a kai ranar da baka da dirhami bare dinari ka biya. Sai da manzo Allah ya cewa duk wanda yake bi na wani haƙƙi ya zo waje na in biya shi kafin a je ranar da ba dirhami bare dinari, sai da tafi aikin alherin mutum. Allah mutum sarki ya riga ya ce duk za mu mutu, kuma Allah ya tabbatar da cewa wallahi tashin kiyama sai an yi husuma a gaban Ubangiji. Wane ya karɓi ladan wane, wane ba wani zunubi. Allah shi kare mu, ya ba mu ikon tuba da gyarawa kafin mutuwa. Sai Allah ya ce faman azlam.
فمن أظلم ممن كذب على الله وكذب بالصدق إذ جاءه، أليس في جهنم مثوى للكافرين؟
Allah mutum sarki sai ya ce faman azlamu mimman kadhaba ala Allah. Allah yana so ya gwada mana idan aka ce faman azlama, abin da ake nufi la azlama, wato babu wanda ya fi kowa zalunci a cikin al'umma fiye da wanda ya ƙaga ma Allah ƙarya. Wasu sun ce Allah na da mata, wasu sun ce Allah na da ‘ya'ya, ko yana da abokin tarayya da yake tama shi wajen mulki. Duk wannan ƙaga ma Allah ƙarya ne. Allah ce to irin waɗannan su ne suka kowa zalunci a duniya, wanda za su ƙaga ma Allah ƙarya. Ba su kaɗai ba, sai Allah ya ce au kazzaba bisidqi. Sannan akwai wanda kuma suke maƙaryata na biyu, wanda suka kowa zalunci, wa kazzaba bisidqi, suka ƙaryata gaskiya. Alƙur'ani da aka zo da shi suka ce ƙarya ne, annabin da aka aiko suka ce ba annabi ba ne, mawaƙi ne ko boka ne. To irin wa'annan su ne Allah ya ce babu wanda ke su zalunci a duniya. Sai ka ƙaryata alƙur'ani bayan ya zo musu, sai Allah ya ce alaysa fi jahannama masawan lil kafirin. Duk wanda ya ƙirƙira ma Allah ƙarya ya zama kafiri. Duk wanda ya ƙaryata abin da Allah ya aiko manzansa da shi, shi ma ya zama kafiri. Sai Allah ya ce to ba makomar irin wa'annan kafiran wutar jahannama ba ne. Kamar Allah na tambaya ne, amsa ko suka ce ƙwarai ita ce makomar duk wanda ya ƙirƙiri ƙarya ya jingina ma Allah, kuma ita ce makomar duk wanda ya ƙaryata saƙon da aka aiko manzo da shi. A wannan zamanin namu ba za ka sami mutumin da zai fito firi falo ya ce ya ƙaryata manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, sai dai za ka same shi wasu gurare inda manzan Allah ya faɗa ai kaza, ka same shi yana kamar zai ƙaryata. To yana da haɗari kada mutum ya shiga cikin irin waɗannan manyan azzaluma. Duk abin da aka ce ya inganta daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ka yi ƙoƙarin aikatawa gwargwadon iyawanka. Wanda ba za ka iya ba, ka yi abin da za ka iya. Haka manzo Allah ya ce ma amartukum bihi fatu mistu masadatu. Duk abin da na umurce ku da shi, ku zo da shi gwargwadon iyawanku. Idan ake magana gwargwadon iyawa, wasu sai su ɗauka abu ne mai sauƙi. In aka ce gwargwadon iyawa fa, ana nufin ka riga ka ƙure iyakai da za ka iya a nan gurin. Kamar a ce ‘yan fashi ko masu kashe mutane suka zo, sai suka ce maka ka yi gudu iya iyawanka, in ba ka harbe ka daga nan zuwa can wurin sararin nan, ka gudu iya gudu iyakan gudunka.
In ba haka ba, ga bindiga za mu harba. Dan Allah, za ka gudun nan gwargwadon iyawa ne, ko za ka yi da samu? Ai za ka kure manejin gudu iyaka. Wani yaron mota ta gaya mana, suna cikin mota da daddare a nan hanyar Makarfi ɗin nan, motar ta lalace, sai kawai aka zo ana kwankwasa ƙofar su, aka ce su tashi. Suka tashi kawai, suka gane da yan fashi ne. Suka ce to kowa yana kawai da gudu. Wallahi ɗaya yake cewa ta cikin ƙaya ya keta, bai gane ƙaya ba ne sai bayan da gari ya waye. Shi kuma ɗaya ya ce wallahi gudun da yake yi yana jin kamar bai taka ƙasa saboda gudu kawai, kamar bai taka ƙasa. To irin wannan gudu shi ake cewa gwargwadon iyawa. To haka ne wajen ibada, in aka ce maza na yi umarni ya ce ka zo shi gwargwadon iyawa, to ka yi iyakan iyawa, daga nan ba za ka iya ƙara wani abu ba ne kawai. Idan nafila ce aka ce a yi raka'a 10, gwargwadon iyawa ka shine kai 8, sai ka je ka yi 4 ko kai 6, to ba kai gwargwadon iyawanka ba bayan. In gwargwadon iyawanka a yi 8 ne, to sai ka yi 8 da na kai gwargwadon iyawanka. In gwargwadon iyawanka ma 10 ɗin ne, to 10 ya kamata ka yi. Allah yana naina sanar da cewa ya za ka iya ko ba za ka iya. Kar ka ji ana magana gwargwadon iyawa ka koma ka ɗauka ai wannan duk abin da ya samu kawai shi kenan. Akwai a cikin wanda shi gwargwadon iyawarsa raka'a 2 ne, ya yi biyu shi ne gwargwadon iyawarsa, Allah ya sani. Wani gwargwadon iyawarsa guda 4 ne, sai ya yi 4. Wani gwargwadon iyawarsa 6 ne, sai ya yi 6. Wani gwargwadon iyawarsa 8 ne, wani gwargwadon iyawarsa 10 ne. Haka Allah ya halicce mu daban-daban. Kar ka dawo matsayin wani bayan kana iya wuce shi a wajen aikin bauta. Rige-rige ake yi. Allah ne ce ku rige-rige, sabi ku ila magfiratin min rabbikum, ku gaggawa, ku rige-rige domin neman rahama da gafarar Ubangiji. Wanda za a baka aljanna da ta kai faɗin duniya. Allah shi taimake mu. Ƴan uwa, Allah ya faɗa wannan ayan cewa lallai ran tashi alƙiyama za a yi kusuma, sannan kuma Allah ya ce wanda suka kowa zalunci ran tashi alƙiyama su ne waɗanda suka ƙaryata Allah, suka jingina mashi ƙarya, kuma suka ƙaryata abin da aka aiko ya aiko da shi. Da haka makomansu fa, in ji Allah, wata jahannama. Allah shi kare. Jahannama ta yi suna a cikin Alƙur'ani wurare da yawa za ka ji ana faɗinta saboda bala'i da ke cikinta da irin Allah ya tattali domin ya tsoratar da mu ita. Inna jahannama kanat mirsada. Ita fice madakata liltagina ma'aba labithina fiha ahqaba. Allah ya ce za su zauna a ciki ahqab. Malamai sun ce hukubi hukubi, duk hukubi ɗaya shekara 100 za su riƙa yin wannan ne shekaru da yawa sun iyaka ba. Allah shi kare mu. Sai Allah madaukakin sarki ya ce wallazi ja'a bis-sidqi.
والذي جاء بالصدق وصدق به أولئك هم المتقون. لهم ما يشاءون عند ربهم، ذلك جزاء المحسنين. ليكفر الله عنهم أسوأ الذي عملوا ويجزيهم أجرهم بأحسن الذي كانوا يعملون.
Na Allah ya ce wallazi ja'a bis-sidqi, duk wanda ya zo da gaskiya shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Sannan kuma Allah ya ce wasaddaqa bihi, sannan kuma da wanda ya gaskata shi abin da manzo zo da shi. Wanda zo da gaskiya shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Sannan kuma akwai wanda suka gaskata abin da manzo Allah zo da shi, mabiya kenan. Muna fatan Allah sa muna cikin su, wanda suka yi yin biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a lokacin biyayyar da ta kamace shi, Domin lokacin da manzo Allah ya zo da saƙon, sahabban da suke tare da shi, idan manzo Allah ya ce musu a je a ɗauko dutsen Uhudu, a cikin sahabban nan ba wanda zai ce manzo Allah ya zai mu ɗauko wannan dutsen. Abin da za ce manzo Allah kawai, ya manzo Allah ina kake so a aje dutsen? In aka ɗauko shi ina ake so a aje maka shi? Ku fahimta jama'a, a yanzu zaman da muke ciki fa, duk da wani shugaba ba ya ba mutane su umarni, abin da za su fara cewa ya za a yi wannan abu, ya za a yi wannan aikin. Su sabai ba su irin wannan ga manzo sallallahu alaihi wasallam. In ya ce a ɗauko dutsen Uhudu, dutsen Uhudu jama'a, wanda ya je aikin Maka ya taɓa ganin dutsen Uhudu. Manzo Allah ya faɗi irin girman shi. Na taɓa zuwa gindin dutsen Uhudu, na tambayi wani balarabe daga cikin askara da suke tsayawa a gurin, da Allah ba ni labarin dutsen nan, ana ta kawo misalin shi, in an je jana'iza kamar dutsen Uhudu, in an yi kaza, yaya abin yake? Sai ya ce wannan dutsen daga nan idan ka hau kan shi za ka tafiya kilomita 37. Duk inda kake a cikin Madina za ka dutsen kilomita 37. Amma a sama kenan ake gani, amma zurfin shi a ƙasa ba wanda ya san iyakan wannan. To wannan dutsen inda manzo Allah ce su ɗauko mashi sahabbai, ba za su ce ya za a ɗauko wannan dutsen ba. Abinda suke da shi, za su je gurin ko da farce ne su fara kwakula su mutu a wurin suna ƙoƙarin cirowa. Zan sun je na tashar kiyama za su gaya ma Allah mu muna ta ƙoƙarin cirowa ne ba mu gama ba, rayuwa ta halinta. Amma wallahi ba za su ce mashi wai ina ya za a yi a ciro ta ba. Za su ce mashi ina kuke so a ajiye masa Allah. In ya gaya masu za a je can nake so a kai shi, za su je sai dai su mutu a wurin. Su haka suka karɓi saƙon. Shi yasa suka rabota duniya da lahira, suka watsi da duniya, saboda sun san wannan manzan lahira yake so ya kai su kawai su samu alherin lahira. Allah ya cika wani bawan Allah, wannan rasuwar, wannan kisan da aka yi a kwanan baya ɗin nan, da shi muke jana'izan Imam na dansa Malam Kai. To bayan ya dawo gida a ranar aka kashe shi. Shi ne wani ke ban labarin abin da ya faru kafin rana, kafin ya je jana'iza. Ya zo tare da yara suna shan lakasera, sai ce da ya ɗan san mai ɗan ɗina shi, ni ba taɓa shan wannan. Da ya ɗan sha ya ji, sai ce ka riƙe abun ka mu adaba mu na aljanna. Kafin kawai sauran kwana 2 su ya ce mu na aljanna muke fata mu samu. Sai ga shi an zo an kashe shi ba da zunubin komai ba.
Sati 3 kenan.
Eh, ya sati 3 ko?
Sati 3 kenan da
Allah mashi rahama, Allah ya sada mu da shi a gidan rahama. Yan uwa, abin da nake son bayyana mana cewa saƙon nan da manzo Allah zo da shi shine garantin hanyar gidan aljanna kawai da ka kama shi. In dai ka riƙe saƙonni, duk abin za ka aikata ka tambaya ya manzo Allah ya ce aikata wannan abu, in ka aikata in Allah ya da an baka tikitin aljanna. Allah ya taimake mu. Don haka Allah ya ce wanda suka karɓa suka gaskata wannan abin da manzo ya zo da shi, ulaika humul muttaqun. Allah ya ce wa'annan su ne masu takawa, ai almuti'una lillah, su ne masu ma Allah biyayya, ba sa ma kowa biyayya sai Allah. Allah ya ce da hum ma yasha'un, suna da abin da suke so idan suka shiga aljanna, duk abin da suke so suna za su same shi. Inda rabbi ma wajen ubangijin su. Allah ya ce zalika jazaa'ul muslimin, wannan shine sakamakon masu kyautatawa. Duk wanda ya kyautata ibadarsa, bautarsa irin yadda manzon Allah ya koyar da ita, to shikenan magana ta ƙare. Shi yasa malamai suke cewa wannan bautan la takunu bi ra'ayi, ba a yin wannan bautan fa da ra'ayi, aw kama yuhibbu hal ko kuma kamar yadda kai mai bautan kake so ka bauta Allah, ba a yin ta da haka. Bal hiya kama yuhibbu hal ma'bud, wannan bautar ana yin ta ne da yadda mai bautan yake so a bauta mashi da ita. Faman abada Allah bi ghairi ma ja'a bihi rasul sallallahu alaihi wasallama falan ya'budu Allah haqiqatan. Duk wanda ya bauta ma Allah ta kowane irin hanya ba da wannan sako da manzo Allah ya kawo ba, Wallahi bai bauta ma Allah ba, ran tashi alƙiyama ba za mu yi sakamako da shi. Shi yasa dole ne ka tsaya ka fahimci ya manzan Allah ya aiko da saƙon, ya kuma yake so a bauta mashi. Yadda ya faɗa haka za ka yi, kai za ka zamanto very flexible, a riƙa juya ka yadda shari'a take so. Ba kai za ka zama sandararre ba ne, sai inda ka ga dama ka juyu, inda ba ga dama ko ba za ka juyu ba, shari'a ba za ta iya juya ka ba. Ai shi kenan kuma ka samu matsala. So ake yi inda ka dosa aka ce shari'a ba ta sannan nan za ka dawo, kawai ka dawo. A tankwara ka a ce ga abin da shari'a take so. To in kai haka za ka ci riba mai yawa a duniyan nan, za ka ci riba mai yawa a lahira. Kana cikin muhsinin, masu kyautatawa. Allah ya sa muna ciki. Sai Allah ya ce yayi wannan liyukaffira Allahu anhum aswa alladhi amilu. Ya ba su aljanna saboda ya kankare musu munanan ayyukan ma da suka yi. Idan ma ka yi wata mummunan aiki a cikin tafiyarka a matsayinka na ɗan adam wanda ke ba masumi ba ne, to saboda wancan ƙuduri naka kyakkyawa da ƙoƙarin kirdadan aikata aikin da abin da shari'a ta ce aikata, sai Allah ya goge maka wancan kurakura da kai, ya yafe maka su, ba ma zai ƙara tunawa da su ba, shi ya riga ya wuce wurin. Kaga yan uwa, duk wanda ya fuskanci shari'a da ƙoƙarin aiki da abin da suna ta tabbatar, to wallahi ko da ya wasu kurakurai Allah sai ya yafe mishi. Haka Allah ya faɗa, ya goge maka kurakuran da kai gaba ɗaya. Wa yajziyahum ajrahum, ko Allah ya ce zai kuma saka musu ladansu bi ahsani ma kanu ya'malu, da mafi kyawun abin da suka kasance suna aikata. Sai a baka aljanna da tafi ƙarfin aikinka, wanda aikinka bai isa ya samu wannan aljannan ba. Amma tun da Allah ya ga manufarka kyakkyawan manufa ce, sai Allah ya tuntuɗa ka kawai a wuce wurin, ka shiga aljannan da za ka je ka gane cewa kai, wannan dai ba aiki na ya kawo wannan wurin. Kamar yadda yake faruwa ga wanda duk ya je aikin hajji, kafin ka tafi aikin hajji za a ce kuɗin kujera kaza ne, za ka ba da kana jin raɗaɗi tunda baka san abin da za ka je ka gani ba. Sai in ka je ka ga irin abin da ke gurin na ni'ima da yadda za ka samu lada, sai ka gane cewa ashe ma wannan kawai tukuci ka wani ai ɗawainiya da kai, a baka gurin kwana, a baka abinci, a baka kaza, a baka kaza, ka je kai sallah a haramin Makka, duk sallah ƙwara ɗaya lada 100,000. Yanzu da asar ɗin nan da muka yi a nan, idan da a can ka yi ta, to a nan gurin sai mun yi la'asar ɗinta sau 100,000 za ka kamo wanda ya la'asar ƙwara ɗaya a can. In aka yi magariba a can da kai, a nan gurin sai an yi magariba sau 100,000 za a kamo ka. In aka isha'i haka, in bayan gama sallar ka tashi kai raka'a biyu, sai wani ina so ya kamo ka a nan, sai irin wannan raka'a biyu ɗin su 100,000 zai kamo ka. Ai in dai Allah ya taimake ka da nan gurin za ka tara lada. Sai ka ga ashe ba ka kashe kuɗi da yawa. To haka in aka ba mutum aljanna zai gane cewa ba aikin shi bai kai ya samu wannan aljanna ba, kawai wannan baiwa ne daga Allah Maɗaukakin sarki, ya maka sakamako da mafi kyawun abin da ka aikata saboda kyakkyawan manufanka da kake da ita. Allah ya taimake mu. Sai Allah ya ce:
أليس الله بكاف عبده ويخوفونك بالذين من دونه ومن يضلل الله فما له من هاد ومن يهد الله فما له من مضل أليس الله بعزيز ذي انتقام؟
Na Allah mai girma da ɗauka ya ce: Alaysa Allahu bi kafin abda? Shin ba Allah ba ne wanda ya ishi ya sama bawansa? Wannan magana ma tambaya ce Allah yake yi Amsa ita ce eh, lalle Allah shine ya isa bawansa. Allah madaukakin sarki shi ya kare manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga dukkan sharri da wakila. Yadda kuma ya kare manzo sallallahu alaihi wasallama, haka yake kare sauran bayinsa mu'minai. Saboda hikima ta Allah madaukakin sarki, da za a yi hijira daga Makka zuwa Madina, Allah sai ya yi ƙoƙari ya nuna ma al'umma yadda yake kare bawansa. Cikin ƙarfin Allah, kafin a yi hijira, Allah ya sa aka Isra'i da Miraji da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Isra'i da Miraji ba, daga Makka aka tafi, tafiyan farko aka je Baitul Maqdis. Daga Baitul Maqdis aka tafi sama, ba sama ta ɗaya ba fa, sama ta biyu, ta uku, ta huɗu, har ta bakwai, har aka je Sidratul Muntaha, har sai inda ma aka kai mala'ika ba zai iya wuce wurin ba. Manzo Allah ya wuce, ya je wajen Allah suka gane, ya je ya dawo. Amma saboda ƙarfin ikon Allah, a cikin dare ɗaya aka wannan abun, tafiyan da aka yi har ya je dawo, manzon Allah wurin da ya tashi bai yi sanyi ba, ɗumi kwanciya ɗin nan inda aka, idan ka kwanta ga gurin na yin ɗumi, har ya je dawo wurin bai huce ba, kamar cikin kiftawan ido aka yi wannan abu cikin ƙarfin ikon Allah. To Allah da ya sa aka yi wannan miraji da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma da za a yi hijira sai ce manzon Allah ya taka da ƙafa. Ai Allah yana so zai ɗauko mala'ika ko ci ɗauke shi a nan, ka je ka aje shi kawai a Madina, da shi da sahabbansa, da hannu ɗaya ma zai kwashe su kawai. Amma sai Allah bai haka ba, bai aiko mala'ika Jibril ya ɗauki manzo sallallahu alaihi wasallam ba, saboda Allah ya gwada ikon shi. Da suka fita aka biyo su, suka fahimci za a kai gare su, sai Allah ya ce su shiga kogo. Da umarnin Allah suka shiga wannan kogo, har shi ma abokin tafiyar nasa yana jin tsoro, ya ce kakka damu, Allah na tare da mu. Kamar yadda muka san wannan kisa, amma kawo cewa ma da bayan sun shiga sai da Allah ya kome gizo-gizo ya zo ya saƙa, kuma aka kawo kuciya ta zo ta yi sheƙa ta yi ƙwai ma, duk a ɗan tsakanin ba cikin ƙarfin ikon Allah, domin wanda suke biyu sun zo ma ba za su saka ta ma musu kai, in dai wani ya shiga ta nan gurin, ai ya maka a ce ya yaga wannan yana, kuma su suna jin su, Abubakar ma ya ce yana ganin kafafunsu. To wannan Allah bai ishe shi ba, dan Allah ya ishe shi. Duk yadda ake so a halakar da shi, Allah bai. Suna nan a gurin har kwana uku. Abincin ma da za a kawo musu, saboda tsari na Allah da yadda ba su dubara, idan an tashi ɗauko abincin, wanda za su ɗauko abincin suna tafiya, domin ka daga ganin sawun suna shiga da fita, sai a biyo da awaki baya. In suka shiga suka kai abinci, awaki sai su fita wurin su tattaka wurin. In suka fito kuma su koma gida, sai awaki su fita wurin su tattaka wurin. Bayan za ka gane cewa sa mutane suna shiga cikin kogon suna fita. Sai bayan komai ya lafa suka fito suka kama hanya. Amma duk da haka Suraqat bin Malik ya bi su, tunanin zai kama su. Allah ya gwada mashi ikonsa, ya kasa kama su. Har sai da manzo Allah ya ce mashi ka koma, ba za ka iya kama mu ba. Ya ga kamar zai iya kama su, ai na tawowa ƙasa sai ta shige da kafafun doki. Ya tashi ya ciro dokin, ya ƙara matsawa, ƙarshe dai sai da ƙasa ta kusa haɗe su gaba ɗaya shige dokin. Ya fahimci da ba zai iya kama su, manzo Allah bai ya kura. Manzo Allah ce ka koma. Ya ce wallahi zai koma. Kuma ya alƙawari duk wanda ya gama da shi ma zai ce ba kowa hanyar nan. Ya ce in ka cika alƙawari kuma ne maka albishir, za ka sa kambe na Kisra. Kuma ya cika alƙawari, da ya tafi duk wanda ya gama da shi zai ce ka koma kawai, ba wannan hanya. Daga baya sai da mashi albishir da ya musulunta, da ya musulunta da aka yi yaƙi, aka ci yaƙi a Farisa lokacin sa sai na Umar, ana ɗauko wannan hula da sarki ke sawa, crown da sarki na zinare ne. Ya ce ina Suraka, mun ji manzo Allah ya faɗa cewa naka ne wannan. Suka ba shi. To irin wannan kariyar Allah ke ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, an yi daban-daban domin a kashe shi. Tun ma kafin hijiran, ai da an niyyar za a fada a cikin gidansa a kashe shi, amma Allah ya tsare shi, ya fito ta gaban su ya wuce ba sani. Aka sa sai na Ali. To duk irin waɗannan gurare da yawa Allah ya gwada cewa shi ke kare manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma wannan kariyar ba manzo Allah ta tsaya Wallahi duk wanda yake dokan Allah sai Allah ya kare shi. Duk wanda yake dokokin Allah sau da kafa, wallahi sai Allah ya kiyaye shi. Kar ma ka ji tsoron komai, wallahi ka ji tsoron Allah ko. Wannan alƙawari ne na Allah maɗaukakin sarki. To don haka Allah ya faɗa ya ce lallai shi ke kare manzo. Wa yukawifunaka, amma su lokacin Qurayshawa suna tsoratar da manzon Allah, suna cewa idan ya sake gumakansu suka yi fushi da shi to za su kashe shi. Wannan tsoratarwa na banza ne. Kaza zai fushi da kai, kaza zai fushi da kai, za ka kaza, za tsafe-tsafe da za su yi ba zai iya kama manzo sallallahu alaihi wasallam ba, domin Allah ya riga ya kare shi. Ko kai yanzu in kai riko da Allah ba sarki, wallahi duk tsafin da za a yi maka ba zai kama. Haka Allah ya kare manzo sallallahu alaihi wasallam. Ce duk abin da ake tsoratar da kai bil ladina min duni, wanda suka koma bayan Allah, wasu tagutai, ba za su cuce ka komai ba. Allah ya ce man yudlil Allah fa ma lahu min had. Duk wanda Allah ya batar da shi to ba mu iya shirye da shi. Duk wanda Allah ya batar da shi ba mu iya shirye da shi. Wannan aya tana da ban tsoro. Ayan da ke bi mata ba tana da ban tsoro. Wa man yahdiyahu Allah fa ma lahu min mudil. Wanda kuma Allah ya riga ya shirye da shi ba wanda ya sai batar da shi. Wayannan ayoyi guda biyu in ka tsaya ka kalle su da kyau to sai dai ka ce Allah ya ba mu mafita. Ba ka da wani ƙarfi da za ka shirya da kanka da kanka, ba ka da wani dubara da za ka kauce maɓata, ba ka da shi. Shaiɗan ya fi ƙarfinka. Wanda yake da dama ya je karanta Talbis Iblis na Ibn Jauzi, ya je da shaiɗan yake ma ‘yan adam tarko, yadda yake farautan ‘yan adam. Tarkon shaiɗan in ka tsallake wannan wani za ka faɗa a kan shi. Da waye da waye masu kasan wannan bari masu kai su kiyaye kansu daga tarkunan shaiɗan. To don haka shiriya ta Allah muke nema. Idan Allah ya shirye ka shikenan an gama. Allah ya sa mu dace wanda Allah ya shirye su, kuma Allah sa shirye ta dore har zuwa ƙarshen rayuwar mu, kuma Allah shi kare mu daga batarwa na Ubangiji. Kuma abin da ke da ban tsoro a ciki, duk ka zama mu shirye a yau, ba wani ba ne kuma ka zama shiryen ta kai har gobe shiryar taka. Komai zai iya faruwa a hanya. Kuma duk kaga wani a ɓace yau, ba wani garanti ba ne kuma cewa ba zai shiryu ba gobe. Zai iya shirya gobe. Wahashiyu shi ya kashe Sayyidina Hamza, aka ba shi kuɗi ya kashe Sayyidina Hamza. Amma sai gashi ya zo wajen manzo Allah ya ce zan musulunta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce bacin musulunci na goge abin da ya riga ya wuce, da ba ma za mu baka dama ka musulunta ba, saboda ka taɓa mu sai da ba za mu manta ba. Sai da ya roƙe shi ya ce ina roƙon ka ya Wahashiyu, bayan ka musulunta dan Allah duk inda nake karantarwa nake majalisi, kar ka zaunawa ina kallon ka fuska da fuska, domin ni dan adam zan iya tuna abin da kai ma Hamza, bayan kuma Allah ya yafe maka da ka musulunta. Dan Allah ka riƙa koma baya kana sauraron saƙon da nake isarwa. Sai gashi za a yaƙin Yamama, lokacin da musulmata ta kazzab ya fito ce shi annabin ƙarya, shi annabi ne, wa shi ya kashe shi. Har yake cewa zan yi wani aiki a musulunci yanzu fa in goge wanda na yi da kafin shiga musulunci. Shi ya isa gawa musulunci ta kazzab ya sara shi, ya sara mai takobi. Kaga aikin Allah ne wannan. Lokacin da ya kashe Sayyidina Hamza da manzala da sauran dangin sun bakin ci, da sun samu daman kama shi a kake tsammani. Har saboda ma abin da aka yi ma Hamza, sai da manzan Allah ya ce idan an je wani yaƙi sai na yi gunduwa gunduwa da mutane 1000. Sai da Allah ya so kamar da aya ce kar ka sake kai wannan. Musulunci bai da musula ba. Idan an muku hukuma ku yi gwadon kucin yadda aka yi muku, amma inda ma za ku yi haƙuri da shi fi kyau. Allah ya ba shi dama kai haƙuri ma shi ya fi kawai. Ya ce to ya yi haƙuri, ya kuma hana sahabban su riƙa musula. Amma sai gashi ko Wahshiyu ran tashi alƙiyama gashi ga Hamza cikin aljanna.
Sai dai ya tarihi kawai. Irin su ne Allah, manzo Allah ya ce Allah na musu dariya cikin aljanna. Sun shiga aljanna, wani ya ga wannan ya ce ya kai a kai ya kai ka shigo aljannan nan bayan kai ka kashe ni? Sai ya ce to ai bayan na kashe ka ni ma na musulunta, na je fagen yaƙi ne ma aka kashe ni. Sai su gaisa kawai a rungume juna. Yan uwa, shirye nan a hannun Allah take. Allah shirye da mu, ya shirye da zuriyar mu, ya sa har ƙarshen rayuwar mu akwai shirya, kuma Allah shi kare mu daga ɓacewa. Allah ya ce duk wanda Allah ya ɓatar, duk wanda Allah ya shirya, ba wanda yake ba da ya ɓatar da shi. Sannan sai Allah ya ce alaysa Allahu, shin ba Allah ba ne bi azizin, mabuwayi marin jayi, zintiqam, mai mai da martani? Wannan ba ita bace aya ta farko a cikin Alƙur'ani da ke magana Allah shi mai ramuwa ne, zuntiqa. In aka ce zuntiqa shine tit for tat, do me I do you. Wallahi duk wanda ya taba Allah sai Allah ya taba shi. Allah ya riga ya faɗa, ba wai a ɓoye ba ne, ya faɗa a wurare da yawa. Duk inda ka karanta wannan aya ka ce zuntiqa, to Allah mai mai da martani ne. Allah maɗaukin sarki baya so a saba mashi, baya so. Wallahi sauran halittu ma da suka fi mu girma suna mamakin irin tsaurin kanmu mu yan adam da aljanai. Kamar yadda muka faɗa, rana tun da aka halicce ta take aikinta, ba ta taɓa fasa aikinta ba. Ta kuma fi mu ɗan adam girma, amma tana mamaki wani ce ɗan adam shi ke saba ma ubangijinsa. To shi yasa Allah bai alƙawarin zai halakar da mu gaba ɗaya ba, amma duk da ka aikata abin da kake so sai kuma ka ga abin da baka so. Shi yasa in ka je ka bibi kisoshin annabawa, duk annabin da ya samu matsala tsakanin shi da ubangijinsa, mafi yawan addu'a za ka ji na yanzu annabi Adam da shaitan ya zuga shi ya je ya ci bishiya, da suka fito da shi da matarsa, abin da suka cewa rabbana zalamna anfusana.
قالا ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين.
Kun ga a nan da suka tashi sun gane laifin daga gare su ne, Allah ya fi da su ya koro su aljanna. Abin da suka tashi kawai ba su ce ma suna zagin shaidan ba fa, cewa shi ya ja su. Abin su fara bilemin ɗin kawunan su, rabbana zalamna anfusana, ya Ubangiji mun zalunci kawunan mu, fa in lam taghfir lana wa tarhamna, in baka mana gafara ba kai mana rahama, lanakunanna min al-khasirin, wallahi za mu kasance cikin masu asara. Kaga abin da nake son faɗa mana, in gwada mana, ran da duk kaga wata matsala ta same ka, ka fara komawa kai kana zargin kanka kawai, me na taɓo Allah kawai. Ba ka fara cewa laifin wani ba ne, laifin wani ba ne. Abin da muke ciki yanzu, duk wanda ya samu sai ka tura laifi, ai wane ne ya jawo. Kai baka san kila kai wani abu slightly kawai wanda Allah ya kalla ya sa ka cikin wani musiba. Annabi Yunus ya bar ƙasan, ya bar ba a ce ya gudu ba, ya gudu. Duk mun san kisa. Ya je shiga cikin jirgin ruwa, aka ga jirgin ruwa na tangal-tangal, aka ce akwai mai laifi a cikin jirgin nan. Da aka yi ƙuri'a mai faru, shi aka gane ta faɗa kan shi. Suka ce matsala in baka fita a jirgin nan ba, to ma jirgin zai kife da mu. Suka jefa shi. Suna jefawa kifi ya buɗe baki kawai, a cikin bakin kifi aka saka ya shiga. Wasu malaman tafsiri suka ce yana shiga cikin kifin abin da ya fari nafila raka'a biyu a cikin kifin, nafila raka'a biyu ya fara tasbihi, abin da yake cewa me?
وذا النون إذ ذهب مغاضبا فظن أن لن نقدر عليه فنادى في الظلمات أن لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين.
Allah madaukakin sarki yake ba mu labarin abin da ya faru da shi a Amma ni addu'a nake so kawai karanta fassara muku. Da ya fada cikin kifin nan bayan yawan nafila, sai ya fara cewa, ya kira a cikin duhun, cikin duk ga duhun kifi, cikin kifi, ga duhun rafi na teku. Kuma da ya haɗiye shi, ƙasa ya yi can da shi, ya samu wurin zai kwanta ya digesting, ya ci gaba da bin jikin shi kawai. Amma da ya fara tasbihi, sai ya ji kamar ana kunna wuta a cikin shi, shi kifin. Ya fara cewa la ilaha illa anta, ba wani abin bautawa da gaskiya sai kai ya Allah, subhanaka, tsarki ya tabbata gare ka, inni kuntu minaz zalimin, ni ina cikin azalumai. Wallahi wa'annan ayoyin da ya annabawa suka faɗa ana koya mana ne idan muka shiga cikin bala'i mu yi. Kuma sai da Allah ya ce wallahi duk wanda ya shiga cikin wata masifa a duniyar nan, in dai yi wannan addu'a, wallahi sai Allah ya tsare da shi. Kowace irin musiba ka shiga. Ya ce ina cikin azabi, kan shi yake zargi yanzu, ba wani zai zarga ba. To shi yasa annabawa sun gane in sun taba Allah yana taba su. To bare ga mu da muke ganin kamar wai ba Allah ke taba mu ba. Ya taba annabawa ma suka taba shi, bare mu. Wallahi tallahi duk da muka taba Allah sai ya taba mu. Allah sai da ya ce fal ya'budu rabb hadha bait, ku bauta ma ubangijin wannan ɗakin, allazi at'amakum min ju'in wa amanakum min khawf, wanda yake ciyar da ku idan kuna jin yunwa, ya kuma amintar da ku daga tsoro na yaƙe-yaƙe. Sai malamai suka ce duk wata ƙasa, duk wasu al'umman da suka samu wani abin guda biyu, suka samu abin da za su ci a cikunansu, ba su cikin yunwa a ƙasa, kuma suka riƙa bauta wa Ubangiji, ba a yaƙe-yaƙe a ƙasa. Wannan abu guda biyu, duk wanda suka samu wannan abin guda biyu suka ƙi bauta ma Allah yadda ya kamata, to sai su shiga matsala. ‘Yan uwa, a wannan ƙasar namu dan Allah akwai yunwa? Ba yunwa fa. Idan inda ake yunwa fa shine inda zaka bi ko ina baka samu abin da za a ci ba fa. Ko a gari ɗaya a ce sai mutum ɗaya ne ke da abinci. Kuma yanzu da muke tattaunawa a nan, za a ce a cikin akwai wanda ya taɓa kwana 2 bai ci abinci ba. To inda ake yunwa fa sai a kwana 2 ba a ci abinci ba, sai ɗan abin da ya samu. Amma mu yau muna ma samun 3 square meals wasu daga cikin mu. Ba mu cikin yunwa, sannan kuma ba mu cikin yaƙi. Ƙasan da ake yaƙe-yaƙe, wannan karatun ba zai yiwu ba fa. Inda ana yaƙi, kayan saka zo kai wannan. Ka je ka kalla ko da a bidiyo yadda aka yaƙi Rwanda, ƙasashen da aka yaƙi, ka gani wani titin, wallahi sai an yi sati ba wanda ya biyo titin. Layi a cikin anguwa, sati ɗaya ba wanda za ka gani ko mutum, sai dai karnuka da mage. In an kashe mutum a gurin sai rana ta fasa shi, ya gaji ya fashe, ba wanda zai ɗauke shi je mashi jana'iza. Irin wannan ƙasan yaƙi ake ciki, ba zaman lafiya. Mu ba mu da wani. Ina da kila tun daga aka yaƙin basasa ne, a ce dai an shiga yaƙi a ƙasar nan ba shekara kusa da 60. To duk ƙasar da ta zamanto tana da irin wannan ta ƙi bauta ma Ubangiji ta yadda kamata, to sai Allah ya tarwatsa ta da bala'i kala kala. Kar ka je kana cewa wai kana laliban laifin da ya jawo muke shiga cikin matsaloli irin waɗannan. Wallahi tallahi saba ma Allah da muke yi. Kuma kowa ya yarda da ni cewa mu mun san muna saba ma Allah. Saƙon da ake ma Allah ma, inda ba yana da haƙuri ba da tuni ma ya tashi duniya. Wa ya'fu an kasir, haka Allah yake cewa yana afuwa akan abubuwa da yawa. Duk da abu ya taso dai, a nan Allah ya ce shi zuntuƙam ne, mai mai da martani ne, mai hattara. Allah zai iya ɗaukar mataki akan mu da laifi ƙwara ɗaya, kuma ya ce mu ji tsoron fitina idan ta taso ba ta shafi wanda suka jawo laifin kaɗai, za ta shafi ma wanda ma bai laifin ba. Amma idan ta same ka da kyakkyawan hali, shikenan ka tafi cikin kyakkyawan hali. In ku ta same ka cikin mummunan hali kuma magana ta lalace. Muna ganin a wannan aya ne za mu dakata saboda lokaci ya yi da za a yi tambayoyi. Da fatan da makaranta daidai Allah ba mu ladan su ba mu ikon aiki da shi.
Wanda muka kuskure kuma Allah shi ya fi ba mu gyara kafin mutuwa.
Allah ya saka malam da alkhairi. A tambaya ta farko, malam wannan yana cewa a menene matsayin mutumin da ya saki matar shi saki ɗaya ko biyu, sai ta je ta yi aure, wato bayan ta yi aure sai ta je ta yi idda kai, ta yi wani auren ta fito. To idan ya maida ta, za a iya amfani da ragowar sakin ne ko zai zama kamar wanda ya yi saki uku ne?
Na a musulunci ya tsara cewa idan mutum ya saki matan saki ɗaya, ba su shirya ba har ta je ta yi wani aure, idan ta dawo za a ɗaura auren ne akan igiya guda biyu. Idan ko ya mata saki biyu ne, ta je ta yi wani aure, ta dawo zai aure ta, akan igiya ɗaya za a ɗaura auren. Ba a sake sababbin igiyoyi sai bayan uku sun gama tsinkewa gaba ɗaya. Idan sun gama tsinkewa gaba ɗaya, to za a sake ɗaura aure sabo da shi bayan ta wani aure, sai a ɗaura igiya guda uku sabo. Wallahu a'lam.
Sannan wannan yana cewa an saukar da Alƙur'ani, an saukar da shi lokaci ɗaya ne ko ya abin yake? Wasu mutane suna fassara shi da sauransu kuma suna karyata hadisai.
Eh to, Alkur'ani kamar yadda muka faɗa, an sassaukar da shi ne lokaci bayan lokaci a cikin tsawon shekaru 23, shekara 13 a Makka, sannan kuma shekara 10 a Madina. Shi yasa ko su wa'annan da suke faɗin wannan suke karyata hadisai, a cikin suna kan zaka sun ce wa suratu kaza makiya ko suratu kaza madaniya. To me wannan yake nufi? Makiya a Makka aka saukar da ita wannan surorin, madaniya kuma a Madina aka saukar da su. Kaga ashe ba lokaci ɗaya ba kenan aka saukar. Sannan a taƙaice dai wannan shine dai bayani, Qur'ani a saukar da shi ne lokaci bayan lokaci har ya gama sauka gaba. Wallahu a'lam.
Sannan wannan yana cewa yana so a yi wa masu barin waya a kunne lokacin da ake gudanar da karatu, su dinga kashe waya, a daidai jan hankalinsu a kan rashin fa'idar haka.
Barin waya a buɗe
Lokacin da ake gudanar da karatu.
Gaskiya yana da kyau idan aka zo wajen karatu mutum ya ƙoƙarin sa wayan shi ko da dai a silent ne, yadda idan ma akwai wani kira ko wani sako bayan an gama ya duba ko kuma ya bi kiran da aka yi mashi. Amma idan ana yin karatu, ana karanta ayoyin Alkur'ani a daidai lokacin nan, ba a buƙatar wani abu tashwishi ya riƙa shigowa, musamman ma da kiɗa ko wani ƙara wanda bai daidai da shari'a ba, kuma gashi a cikin masallaci. Wallahi inda mutane sun san irin zunubin da suke ɗauka yayin da ake suke barin wayoyin suna ƙara a cikin masallaci, da za su gwammace ma su riƙa barin wayansu a gida kafin su zo masallaci. Duk kiɗan da ka ji ya faru a cikin masallaci sai an rubuta maka zunubin shi. Masallaci ba gurin kiɗa ba ne. Allah shi kare.
Sannan malam yana cewa wannan menene hukuncin mai azumin da yake yin batsa lokacin da yake azumi? Azumin shi na nan ko bai da azumi?
Azumi, manzala ya faɗa ya ce akwai wanda zai yi azumi bai da komi sai kishin ruwan banza kawai, saboda bai kama bakinsa ba daga barin yasasshin magana. Idan mutum na azumi, to bakin shi ma zama yana gabbai na nasu, sannan shi ko baki na nashi, ta hanyar da maganganun za su fito bakinka su zama to maganganun da suka daidai shari'a. Amma mutumin duk da yake yin azumi yana Cin naman mutane, yana faɗin maganganu irin waɗannan da aka faɗa, to lalle zai yi waye gari ma bai da ladan azumin kwata-kwata, ya dai sha yin banza kawai. Duk manzo Allah ya ce rubba sa'imun, akwai da yawa da masu azumi, laysa lahu illa al-ju' wala dash, bai da komai na sakamakon wannan azumi sai yunwa da kishirwa. Akwai wanda aka ce tsakanin shi da azumin shi ya kai tsakanin nan da sama, daga ƙasa zuwa sama, ba shi da ladan shi. Yan uwa, azumi ibada ce mai girman gaske, ya kamata ka yi tareraye shi daga fitowar rana zuwa faɗuwarsa, ka kiyaye abin da za ka faɗa bakinka domin kada ka tashi baka samu ladan wannan azumi. Wallahu a'lam.
Malam, wani yake cewa wai ya halatta wa yi ma ɗan ba ceto sallama?
To ai ni ban ma san su ba. Ni ban san su ba gaskiya.
‘Yan ƙalaƙato.
Ok, su ne yan ba ceto?
Ba ruwansu da hadisi.
To, wallahu a'lam.
Allahu Akbar.
Malam, mai tambaya na gaba yana cewa bayan ya yi mana addu'a, yana cewa tambayarsa ita ce a ƙara mishi bayani akan sujada kabli da ba'di da kuma dalilan yin su da yadda ake yin su da ya
Ai bayanin na da tsawo. A cikin hadari an yi babu sawi, babu sawi. To wannan babin yana da faɗin da zai tattauna a kawo issues ɗin. Amma dai a taƙaice takaitawa ne, kabli ana yin shi ne idan mutum ya rage a sallah, ba a kuma idan mutum ya ƙare. Shi ɗan ne zai zo ya ruɗa ka a sallah, to gudun kada ya bata maka sallah sai aka ba da wannan mafita. Idan ya baka shawarar ka rage ne kuma ka gane ka rage, to sai ka ci ko rage, sai ka sujada. Idan kuma ragin ma bai taka kara ya karya ba, sujada ma ta isa ba sai ka rage shi. Kamar za ka karanta Fatiha da sura, sai ka karanta Fatiha kawai, kafin karanta sura ko sai ka ruku. Rashin karanta wannan sura ka yi rage. To maimakon sallar ka kare za ka yi ita, sai ka aje ko idan ka zo za ka sujada guda biyu kafin sallama, sun maida maka wancan sura da ka manta ba karanta. Shi kenan kuma sai ka sallama. Idan kuma kai ƙari ne, misali sai ka ƙara raka'a da uku ya kamata ka yi sai kai huɗu kamar magariba ko kuma isha'i, maimakon ka yi huɗu sai kai biyar. To maimakon ka rasa za ka sallar, sai aka ce kai sajada guda biyu bayan sallama, za su cire maka wannan ƙarin da kai. Wannan da shi a taƙaice, da fatan za a ɗan ƙara ba da taƙaice da kansu.
To mai tambaya ta ƙarshe, malam yana cewa yana roƙo a ƙarfafa mana muhimmancin wannan addu'a da Annabi Yunus ya yi, sannan kuma yake cewa yana son a ɗan bambance mishi tsakanin yaƙi da tashin hankali.
To.
Allah ya raba mu da su baki ɗaya.
To wannan addu'a ta Annabi Yusuf, wannan cikin Annabi Yunus a ɗan gaba wannan ayoyi da karanta inda Allah ya ce za ka ji mutu. Ya ci gaba da karatu za ka ji wannan wurin. Kashi Annabi Yunus jefa daga wannan aya wanda Allah ya maimaita yin kaza da mutum shi ne ke so.
وذا النون إذ ذهب مغاضبا فظن أن لن نقدر عليه فنادى في
Su dama ma da ya karanta ma Allah ce fastajabna lahu, sai muka karɓa mashi wannan addu'a ne. Wannan jena min al aka cire shi daga wannan bakin ciki da damuwa da ya dame shi. Amma sai Allah ya ƙara ta aya cewa kazalika nunjil mu'minin. Wa kazalika, kamar yadda aka cire Annabi Yunus a cikin wannan bala'i, kuma haka muke tsere da duk wani mumini ya ce shi wannan. Sharhin wannan aya, malaman tafsir suka ce duk wani bala'i da ka shiga da matsala tsanani, in dai za ka kuma mai wannan aya, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu, wallahi sai Allah ya cire ka cikin wannan bala'i. Wa kazalika nunjil mu'minin, haka muke tsere da dukkan mu'mini. Dan haka wannan sadaka ce, bara ce na bada ita kyauta. Ka je ka dage kawai ka ta yin ta idan wani damuwa ya same ka, kowane irin damuwa ne kai ta yi, za ka wayi gari kawai ka wuce wurin. Amma kuma shawara, kar ka bari sai ka je wurin. Tun yanzu ma kai ta yi, tun yanzu kai ta yi, tun yanzu kai ta yi. Saboda shi ma da Yunus din, Allah ya ce wa laula an kana min musabbihin, ba dan ya kasance na wannan tasbihin ka shigo cikin kifi la labisa fi batnihi ila yawmi yub'athun, da wallahi sai ya zauna a cikin kifin har a ƙarshen kiyama. Akwai kan tafsirin Ibn Kathir ce mala'iku sun riƙa ganin addu'a tana tahowa, wannan la ilaha illa anta tana ta tahowa, tana ta tahowa wajen Allah madaukakin sarki ba tsatsautawa. Suka ce kai, ko akwai an ƙara an yi increasing ɗinta yadda da ba haka ake yin ta ba. Suka an ƙara, sai Allah ya ce ina sane da shi, ina sane da shi. Suna so a kai ma Annabi Yunus ɗauki, ina sane da shi. Daga bayan Allah ya ce ya sa kifin ya ji damuwa, bai iya zama, ba su kuni cikin shi, ya amayar da shi. To a takaicin takaita, wannan addu'a makami ce gare mu, za ta kare mu da fada cikin bala'i, kuma mun fada bala'in ma za ta cire mu a cikin shi insha Allah. Sannan sai magana bambanci tsakanin yaƙi da tashin hankali. To tashin hankali wani abu ne wanda zai iya faruwa ba da mai ba, yanzu kawai zai taso a yau ɗin nan hankalin kowa ya tashi ya wuce wurin, kamar yadda aka yi a ƙauyukan nan aka zo aka karkashe mutane. Tashin hankali ne. Ai yanzu duka wanda aka kashe yanzu, wanda suke raye, ai sun fara koma cikin yanayin su, in ma ba an tuna ba. To kaga ya gushe dan wani lokacin da aka yi ɗan kwanaki 2 ko. Amma yaƙi kuwa shi sai ran da aka gama shi ne kawai, sai ran da aka gama. Kullum cikin fitina yake idan ana yaƙi, har sai an kai wurin da abinci zai ƙare. An taɓa yin wani ɗan wani a nan Kaduna, aka ɗan yi yaƙi na Daily Sun ko mene sun wata jarida da ta siffanta manzana. Akwai wata jarida, na mata sunan jarida, This Day ko, aka yi hayaniya, aka yi kone-kone. Abin bai kai sati ba aka sa dokar ta ɓaci, aka hana fita, sai da abincin mutane fara ƙarewa cikin gidaje, ba kuma da za ka je ka siyo abinci. Manjan ka ta ƙare, ba za ka siyo manja, duk shaguna a rufe. Da za gaba da za a saki wannan doka ta ɓaci, wani ya je yawo wajen doya ya kawo Kaduna tirela ɗaya. Wallahi motar ba ta tsaya ba, aka wawo shi, wawanta aka yi kawai, ba sai fa ake ba. Yunwa ta fara kawo mutane, hawa kawai ake ana nema kawai na tafiya da shi kawai. To da abin ya wuce sati 2, sati 3, ya kake tsammani? Yaƙi duk abin da aka rasa cinye shi kaf ɗin shi, ka gudu ka bar kayanka, kana ganin shi ba ka yi ɗauka. Idan yaƙi ya faru, wallahi so ɗinka na cike, so na cike da masara, za ka gudu ka bar shi. Ta kanka kawai kake yi, za ka gudu ka bar ƴaƴanka, ka bar matanka. Shi ne yaƙi. Allah shi kare mu da yaƙi in ba da musulunci ba. Jama'a ta gani na iya riƙe ko so sai mu salati ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم.
والعفاف والغنى. اللهم رحمتك نرجو فلا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين وأصلح شؤوننا كلها يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك الأمن والأمانة والسلامة في بلدنا هذا وفي سائر بلاد المسلمين عامة يا رب العالمين. اللهم ارفع عنا الوباء والبلاء والزلازل والزنا والفتن ما ظهر منها وما بطن عن بلادنا وسائر بلاد المسلمين عامة يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك أن تجعل آخر كلامنا في هذه الدنيا كلمة لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع الدعاء وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.